Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye daga Irosta TV 247. A wannan lokaci muna tare da babban baƙuwa, wato shahararriyar 'yar kasuwan nan Hajiya Maryam Kabir, shugaban katafaren kamfanin Queen MK General Enterprise, kamfanin da ya fice wajen ɓangaren kasuwanci. Hajiya Maryam Kabir, kai tsaye kina tare da al'umma masu sauraron mu a wannan lokaci. Da me za ki fara a cikin wannan shiri?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan fara da gode ma Allah, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga bayin Allah da customers mu waɗanda tare da su ne har Allah ya kama yanzu wannan lokaci. To muna gode muku, sannan muna gode wa wannan TV.
Ta yaya kwastoma idan ya sai kayayyaki a wannan kamfani kuke iya kai musu kayayyakin ba tare da sun zo ba?
To alhamdulillah, kamar yadda dai ake kai wa mutane, muna da mu ma masu delivery ɗinmu da suke kai saƙonni to doorstep ɗin customers ɗinmu a idan sun buƙaci haka. Su customers ɗin nan zaka wasu suna son su aiko a karɓa musu, wasu kuma suna son su ci a bayar da musu wajen wasu ko a kai musu wurin wasu, daga nan za su a kawo musu gida ko something like that. That is mutanen da ba na 'yan Kano ba kenan. To ga waɗanda kuma suke Kano, to masu delivery ne za su je su kai musu idan sun buƙaci hakan kenan, kuma suna biyan delivery fee kamar yadda aka sani, kowa ya sani. To kuma alhamdulillahi ba mu samu matsala da mutanenmu ba, customers ɗinmu da kuma masu delivery ɗinmu. Yadda muke bayar da kaya cikin amana, haka ake kaiwa masu shi cikin amana, kuma suna amfani da shi, kuma suna mana feedback mai kyau, suna godiya. So a hakan ma dai za mu yi using wannan ɗan time ɗin mu ƙara gode ma customers ɗinmu da kuma masu tiritiri da ɗawainiyar miƙa saƙunan mu. To alhamdulillah, duk dai bamu da wannan problem ɗin, kuma har yau ba mu coming across wani problem na daga tsakanin customers ɗinmu da masu delivery su ba, ko kuma na kayan da muka kai ba su bane, ko an samu ɓatan kaya ko wani abu. To Allah bai samu ba, muna gode ma Allah. So kaga abin da zan iya cewa kenan game da wannan tambayar naka.
Wannan kamfani na Queen MK General Enterprise sun samu lambar yabo wajen al'umma, musamman kwastomomi waɗanda suke mu'amala da wannan kamfani na Queen MK General Enterprise. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, inda muka tattauna da CEO Hajiya Maryam Kabir, shugaban katafaren kamfanin Queen MK General Enterprise.